Barkanmu da sake haɗuwa a darasi na shida daga cikin tafsirin watan Ramadan da muke gabatarwa na wannan shekara ta 1441. Yau maraicen Laraba, 6 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 29 ga watan April shekara ta 2020. Muna cikin tafsirin Suratul Ahzab, amma akwai tambayoyi da muka ɗebo daga cikin wanda kuka turo ta wasu kafaifai na sadarwa. Za mu amsa wasu daga cikinsu kafin mu shiga cikin karatu. Wani ce, gafarta malam, dangane da addu'ar buɗe baki, shin sai mutum ya ci abincin ko abin sha kafin ya yi addu'a ko kafin ya ci? To, gaba ɗaya dai mai azumi yana da falalar karɓar addu'a tun daga sanda alfijir yake to azumi ya fara har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Don haka idan ya zo buɗe baki zai yi addu'a, to addu'arsa bai karya azumi ba, ta fi tasiri. Don haka lokacin da ake kiran sallah, wannan lokacin shine na addu'a. Kana gama addu'a sai ka buɗe baki. Akwai addu'a da ta zo wadda ita kamata ya sai an karya azumin, sai an ci abinci. Ita ce zahabar zama'u wabtallat al'uruq wa sabata al'ajru insha Allah. Wannan addu'a ita kamata ya sai ka ci wani abu, ila ka ci koda da bino ɗaya ko biyu ko uku, sannan ka kurɓa ruwa, sannan ka yi ta. Amma sauran addu'o'i na neman buƙata, to kafin a sha ruwa ake yi. Wannan ita ce fatawar babban malamin mu Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Wani ce, gafarta malam, mutum ne ya makara yin sahur, sannan ya ci gaba da azumi, kuma ya kasance yana da ulcer, shi zai ci gaba ko zai aje azumin? Ma'ana dai yayi saje, shi muke ce masaje ɗoriya. Ka makara sahur ko da baka tashi an riga an kiran alfijir, don haka baka da damar ka ci abinci. To wanda ya saje, matuƙar yana iya kai azumin, ya waje bai kai azuminsa. Amma idan ya zama yana da lura ta rashin lafiya wadda za ta galabaitar da shi, to ya halarta gare shi ya sha wannan azumin, ya bari sai gobe ya wani, wannan kuma da ya sha bayan azumi sai ya ranka shi. Idan kuma masu irin rashin lafiyar nan ce da ba a fatar warkewarta, ba a tsammani, ma'ana ba a san ranar warkewarta ba, to sai su ɗauki hukuncin tsofaffi. Saboda abin da ya sa aka yi wa tsoho rangwame, saboda an san ba zai warke daga tsufa ba, ba a dawo makurci an aka tsufa. To menene hukunci? Sai ya ci gaba da shan azumi ko ta ci gaba da shan azumi, sai su ciyar da talaka bawan Allah mutum guda a maimakon kowace rana. Wani ce, kamar yadda aka yi bayani a karatun da ya gabata, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su samu yin sallah akan lokaci ba saboda tauno. Nayi na kasa gane ma'anar wannan kalmar tauno. Hausa ce?
Da suka yi ta yi na.
O tono, ba tauno ba, tono. Dai ni kuma ban saboda tono da suka yi ta yi, sai ka ce saboda aikin ƙarfi da suka yi. Shi mu ma muna iya haɗa sallah saboda yanayi? Duk aikin da shari'a ta halarta maka yin sa, idan kai shi ka galabaita ya kai ma ci gaba da azumin na iya zame maka matsala, ya halarta kai. Wannan shine ma'anar wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Addini babu takura a cikin sa. Inda hadha ad-din yusuf, wannan addini akwai sauƙi a cikin sa. Wani ya ce, assalamu alaikum prof, mace mai aikin gwamnati wacce abokan aikin ta ba musulmai ba suna buƙatar ƙawance da ita, wacce shawara za ka bata? Daman ba hana ai ƙawance da wanda ba musulmi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu 'anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahum wa man yatawallahum minkum fa ulaika humul fasiqun. Allah bai hana ku yi mutunci da zumunci da kyautata mu juna tsakaninku da wanda ba musulmi ba. Suwa Allah ya hana ku? Su ne waɗanda ke yaƙar ku, wanda ke fidda ku daga gidajenku, wanda ke taimakon maƙiyanku a kanku, wanda ke ƙulla muku makirci makirci. Waɗannan su babu zaman lafiya tsakaninmu da su. Amma duk wanda ya yarda mu zauna lafiya da shi, addini ya yarda mu zauna lafiya da shi. Maƙocinka ne, abokin aikinka ne, abokin karatunka ne, abokin kasuwanci ne, a tafiya ta haɗa ku daga gari zuwa gari, zumunci ya haɗa ku a Facebook da Instagram da sauransu, Ya halalta kai masa mutunci, ba wai ya halalta ba, wajibi ne ma kai masa mutunci don ka gwada masa kyawun addininka. Bai halarta ka ci zarafinsa, ka ci mutuncinsa don ka gwada masa shi ba musulmi ne ba. Wanda ya ce gafarta malam, ne hukuncin mutumin da ya saki matar shi saki uku, daga baya ya ce shi bai san lokacin da ya sake ta ba, wai yana ganin asirri aka mishi, shi bai yarda ya sake ta ba malam sam. To ina hukunci? Akwai hadisin na Aisha wanda Ibn Majah da Imam Ahmad suka ruwaito cewa la talaqa wala itaqa fi ighlaq. Idan yanayi ya kulle ba a la'akari da shika ko ‘yantawa. Mutum ya ce ya ‘yanta bawansa a yanayi kullalle, ko ya ce ya saki matarsa a yanayi kullalle. To malamai sun saɓani dangane da wannan hadisi dai Malam Albani ya hassana shi a cikin Sahih wa Da'if Ibn Majah. Menene ma'anan kulle? Sai suka ce abin da ake nufi taɓuwar hankali. Kaga in hankalin mutum ya taɓa, an kulle hankalinsa. To sawa'un giya ya sha ko kuma faɗuwa ya yi daga kan doki ko mota ta ije shi ko babur har ya kai ma hankalinsa ya gushe yana sambatu, to irin wannan ba a la'akari da shi. Wasu malamai suka ce a abin da ke nufi da kullallen yanayi shine a tilasta ka. Kayi kasayya da wani mai ƙarfi sai ka kada shi, sai aka ɗaura maka aure, sai ya tare ka a jeji da makami, gashi zabgege ƙato ya fi ka ƙarfi, ya ce ko ka sake ta ko in kashe ka. Ika ce wallahi ya sake ta. To sai saki ya tabbata kenan. Sai ce ga takarda rubuta, ka rubuta ka sa hannu. Sai ya koma gari ya ce to kun gani wani ya sake ta. Sai ka je wurin alƙali ka ce wallahi ga yadda aka yi tilasta ne. Sai alƙali ya ce to babu wannan saki. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da ighlaq shine fushi ya kai maka wani yanayi wanda baka san abin da kake ba. To malamai da dama sun yi jayayya da cewa ba shika a cikin fushi, suka ce don me? Don galibi mutum bai shika sai ya fushin. To amma fushi mataki mataki ne. Sheikhul Islam Abul Abbas Al-Harrani rahimahullah ya kasa fushi mataki uku. Yace akwai marhala ta farko wanda ka san duk abin da kake sai kai ganganci. Akwai marhala ta tsakiya wacce daga baya zaka riƙa eh lallai kuwa wallahi kamar an yi haka. Akwai marhala ta ƙarshe wadda daga baya zaka ce kai san ba a mai ba. To kuga shi wannan mai tambaya fa abin da yake cewa wai a sirri aka masa. To idan ya tabbatar da shi bai san da saki ba, babu shakka a cikin wani yanayi yayin shi na kulle, yana damar ya aiki da wannan hadisi. Ita kuma saki ba hannunta yake ba, da haka sai ta yadda ta koma gidansa. Idan an samu jaya a je wurin alƙali, alƙali shi zai verify ya tabbatar da menene gaskiya cikin lamarin. Wani ya ce ina wa malam fatan alheri, malam mutum ne ke da ulcer, kamar mun ansa tambaya game da ulcer aiko ya kai azumin farko da kyau har sai da aka ƙara mishi ruwa. O da ƙyar kenan ba da kyau ba. Ya kai azumin farko da ƙyar har sai da aka ƙara mishi ruwa, hannayensa suka kama, sai zama kaman suka kama. To lalle ka ya ce har zaka mai paralysis. Shin yaya zai yi, zai ci gaba da azumi a haka ko zai aje? Ai Allah ta'ala ba ya so mu kashe kawunan mu, wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. So a irin wannan ne wajibi ne ya aje azumi. Sai dai idan ya aje azumi akwai wani aiki a kansa. Ya nemi ƙwararru masanan lafiya su auna shi, ya yanayin ulsarsa, wani mataki take, ana sa ran ya warke. In ana sa ran ya warke shikenan ya ta nisarta bashin azumin da ake bin sa har lokacin da Allah ya ba da iko ya ranka. Wataƙila gari yake mai tsananin zafi, to in aka kai ga lokacin sanyi ko ɗari ko lokacin saukar ruwan sama, lokacin da wuni yake gajarta dare ya yi tsawo, kun ga yanzu wanne ne yake da tsawo? Yanzu dare yake da tsawo? A'a, wuni yake da tsawo. Tunda mafi yawa a Najeriya tun ƙarfe 5 ake asuba, biyar biyar da mintuna ko ba a shan ruwa sai 7, kaga wuni awa 14 ne. To irin garuruwan mu Sokoto, Yola, Maiduguri, akwai wuraren da zafi yakan tsananta ta yadda duk mai rashin lafiya baya iya azumi. To amma za a cimma lokacin da za a juya dare ya dawo, Awa 14 ne ya dawo awa 10. Kuma a daidai lokacin da ka iske akwai sanyi, to in dai zai iya sai ya jira ya ranka. In kuma an tabbata babu sanda zai iya, to sai ya ciyar kamar da tsofaffi suke. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ina matsayin sallar wutiri bayan sallar asuba? Ba a wutiri bayan sallar asuba. Wutiri sallar dare ce. Idan ka riga kai asuba ka kantse, amma ko alfijir ya keto, in dai liman bai tada sallah ba, kana da maka gaggauta kai wutirinka sannan ka yi alfijir. Amma fa an fi son wutiri ya zama kafin alfijir. Don me? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a lokacin da wani ya tambaye shi kaifa salatul layl, ya ake sallar dare, sai ce salatul layl masna masna, hatta idza khashiya ahadukum al-fajr salla rak'atan wahida tutiru lahu ma qad salla. Yace raka'a bibbiyu bibbiyu ake sallar dare. Idan ɗayan ku ji tsoron ketowar alfijir, to sai gaggauta yayi witiri don kar alfijir ya keto. Kaga kenan witiri ana son kafin ketowar alfijir. Wanda ya san baya iya tashi, to yayi witirinsa kafin ya kwanta. To Allah ma za mu tashi daga kan aya ta 35, innal muslimina wal muslimat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat, ممكن أنكو, والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وأن آية تتترى خصال الدين، ɗabi'un addini, lamurran addini, ayyukan addini, sifofin masu addini guda 10. To kuma sai Allah ya haɗa su maza da mata. An ce Asma'u binti Umais, matar Ja'far ibn Abi Talib, ko in ce matar manyan mutane, domin ita mazaje uku ta aura, kowanensu sadauki ne. In ana ba da zaɓi aka je lahira, to sai an yi kamar ana yi cewa wane ne mijinta. Amma dai muna sa ran dai matan na ƙarshen ce shine Ali ibn Abi Talib. Ja'far ibn Abi Talib ta fara aure, ta haifa masa Muhammad. Ja'far ya zo yi shahada a Mu'ta. Ta zo sai da na Abubakar ya aure ta. Tana tare da Abubakar har bayan cikawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har Abubakar ya zama khalifa, shi ma ta haifa masa Muhammad. A sayyidina Abubakar ya rasu, Sayyidina Ali ya ce wannan daman bazawar yayana ce, sai ya aure ta. Ita ma ta haifa masa Muhammad. Tana da Muhammad ibn Ja'far, tana da Muhammad ibn Abi Bakar, tana da Muhammad ibn Ali. Muhammad ibn Abi Bakar ɗin nan agolan Sayyidina Ali ne, ya yi masa gwamna sadda yana sarkin musulmi. Wata rana aka ce suna jayayya su uku, suna gardama irin ta yara matasa. Wanda yake baba na yafi babanka, wanda yake baba na yafi babanka. Sayyidina Ali ya ji su, sai ya ce mama musu, ki raba musu gardama mana, duk suna gidansa, ki raba musu gardama. Afwan, ba da ɗan Aliyu ba, don ɗan Aliyu shi lokacin yaro ne ƙarami, da ɗan Ja'far da ɗan Abubakar suke jayayya. Wannan ya ce baba na fi babanka. Sai Aliyu ya ce ki raba musu gardama mana. Sai ce to kai dai ce ma ɗan Sayyidina Abubakar, cikin dattawa babanka ya fi kowa. Kai kuma cewa da ɗan Ja'far, cikin matasa babanka ya fi kowa.
Sai Ali ya ce, to ni ina kika ajiye ni? Wannan raha ce ta miji da mata ko? Lokacin da ta dawo daga hijira ita da Ja'far, domin sun je hijira ta ɗaya Habasha, sun je hijira ta biyu wadda ba su dawo ba sai lokacin Khaibar a Madina, wanda suna dawowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam murna, ya ce la adri bi ayyima ana asar qudumi Ja'far am fatih Khaibar. Ban san yau da me nake murna ba, cewa an ci Khaibar an gama karya lagon Yahudawa, ko cewa Ja'far ya dawo, duk ya nuna ma Ja'far so da ƙauna. To albarkacin isowar Ja'far sai aka yi masa komanda daga cikin komandodi guda uku, da shi da Abdullahi ibn Rawaha da Zaid ibn Haritha, kuma suka je duka suka samu shahada a Mota. To matar Ja'far Asma da ta dawo daga Habasha sai ta zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana tambayar abubuwan da aka saukar na addini. Sai ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal cici shiga Allah ku saurara. Shin me Allah ya saukar dangane da mu mata gender sensitive? Ko ba haka ba? To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata inna kunna masturatun fil rijal. Ai Allah ya ɓoye ku ne a cikin maza. Duk inda Allah ya ce mu'minun, ya ayyuhal mu'min, ya ayyuhal ladina amanu, kuna ciki. Inda Allah ya ce qad aflahal mu'minun, kuna ciki. Sai irin da duranta bai daɗi ba, ai mu ya kamata a ce muna da wani abu na musamman. To don Allah ya daɗaɗa rayuwarta sai Allah ta'ala ya ce innal muslimina wal muslimat. Kun ga musulmai wanda suka miƙa waya ga Allah mazansu da matansu, wal mu'minina wal mu'minat, da mummunai waɗanda imaninsu ya kai har ƙuryar zukatansu, mazansu da matansu, wal qanitina wal qanitat, da masu da'a masu ibada mazansu da matansu, was sadiqina was sadiqat, da masu gaskiya mazansu da matansu, was sabirina was sabirat, da masu haƙuri mazansu da matansu, wal khashi'ina wal khashi'at, da masu duƙufa wajen ƙanƙan da kai ga Allah mazansu da matansu, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu yin sadaka, masu fitar da arzikinsu, masu fitar da abin da Allah ba su bayan saboda Allah, mazansu da matansu, was-sa'imina was-sa'imat, da masu azumi mazansu da matansu, wal hafizina furujahum wal hafizat, da masu kame al'auransu daga zina da dangoginta mazansu da matansu, waz-zakirina Allah kaseeran waz-zakirat, da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah mata. Kun ga nan bai ce kasiran ba, don ya nuna maka mun fi su damar yawan ambaton Allah. Saboda ni, saboda sun fi mu shagala, sun fi mu ɗaukuwar hankali. Namiji in ya iya abu yana iya su shekara 50 bai canza ba, amma ita kwakwalwar ta Allah bai ta haka ba. Shi yasa kaga masu ilimin food and nutrition sun fi so su koya ma maza. Idan namiji ya iya abinci zai shekara 40 yana girki bai cika gishiri ko sau ɗaya ba. Mace ba za ta iya sati 7 tana abinci hannunta bai canza ba. Saboda me? Haka Allah ya yi ta, kuma da gangan haka Allah yake son ta. Don me? Domin wannan matsalar da ita ce take samun sauƙin rainon yara. Inda ba su da mantuwa, inda ba su da sakaci, inda ba su da sagarta, ba za su iya hulɗa da ƙananan yara ba. To kaga komai kenan yana da advantage ɗinsa, yana da disadvantage ko? Yana da positive aspect nashi, yana da negative aspect. To sai Allah ta'ala ya nuna cewa mu muna iya zikiri mai yawa fiye da su. Amma fa wannan ɗaya daga cikin fasarorin malamai, su malamai suka ce a nan da yake wa zakirat ba buƙata ya maimaita kasiran. Wani abin ban sha'awa nan shine duk sifofin nan guda 10 ba wanda aka sa maka kasiran sai me? Sai zikiri, sai ambaton Allah. Don me? Don shi yana iya haɗuwa da wasu ayyuka. Kaga yanzu misali muna azumi, amma wannan karatu da muke zikiri ne. A daidai lokacin da kake tafa wasiƙa a wayarka kuma kana iya istighfari ko baka iya? A kasuwa lokacin da kake zaune kana jiran kastoma kana iya zikiri. Amma lokacin da kake wata magana, tsakanin wata magana da wata kana iya zikiri. In waya kake yi kayi magana da wani, kana sauraren yana baka bayani, kuma still kana istighfari ko salati. A lokacin da kake tuka mota kana tilawa in kana so, ko lokacin da traffic light ta tsayar da kai, ko lokacin da direba yake shata Yake keta daji da kai daga ƙauyen ku zuwa birni, ko daga birni zuwa wani birni ko wani ƙauye. Ma'ana babu wata ibada da kai sauƙin zikiri. Saboda haka sai ake so yi ta da yawa. Sai Allah ya ce to idan muka cika wannan sifofin guda 10, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah yayi musu tanadin gafara da lada wadda take babba.